To, wai magana akan cewa na yi ƙarami da fara tafsiri, to wannan cewa haka suna cewa haka ne saboda ba daga cikinsu na fito ba, duk wanda ma yake cewa haka. To tafaddal.
Mai tambaya ya ce da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Mutum ne ya sadu da matan shi a watan Ramadana kuma lafiyar shi lau, ita ma lafiyar ta lau a lokacin da suka yi tafiya.
To.
Kafara zai yi ko kuma guda ɗaya zai rama?
A wayannan guda ɗaya za su rama gaba ɗayansu. Amma fa da sharaɗi. Kar ka je ka yi ka ce ai ka azumi ɗaya za ka gama. In dai kana da lafiyanka, ba tafiya kuke yi ba. Balantane ma ka buɗe baki, zaman gida ne kuna azumin ku. Ka je ka sadu da ita, wallahi sai ka yi 61. Za ka yi 60 ɗinka, ƙwara ɗayan nan da baka yi ba kuna tafiya ka ƙara shi. Amma in dai a tafiya kuke, a to wannan ba laifi. A tafiya ba an ce ka buɗe bakinka ba in za ka yi. Sai ka buɗe bakinka, to da ka buɗe bakinka yanzu, to kaga ba hukuncin cewa wai dole sai ka yi wannan, dole sai ka yi kafara, ba wani kafara a kanka. Dama azumi ne, in zaka tafi aka ce zaka iya buɗe bakinka. Allah subhanahu wataala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Saboda haka abin da ake ce kenan. To yanzu kai kuma ba tafiya kake yi ba, mantane kuma ce zaka buɗe baki, ba tafiya kake ba, kawai zaman gida sai kai haka, wallahi sai kai wannan azumi 61, wannan kwara ɗayan. Saboda haka wannan shine, amin amin, wannan shine amsan wannan tambaya da wannan mata ta yi.
Aka kalla mai tambaya na gaba yana cewa aka kalla ka yi ƙarami sosai amma kana tafsir.
To, wai magana akan cewa na yi ƙarami da fara tafsiri, to wannan cewa haka suna cewa haka ne saboda ba daga cikinsu na fito ba, duk wanda ma yake cewa haka. Domin to saboda haka suna cewa haka ne saboda ni ba daga cikinsu na fito ba. Domin lokacin da ba su san da haka ba, cewa ni fa ba da cikinsu nake ba, lokacin da ba su san da haka ba, ai su ne daga cikin fokofokon masu tallata karatuttuka na. Amma tun da suka ga na fara karanta Salatul Fatihi, sai suka fara jin haushi, suna baƙin ciki. Sai suka fara jin haushi, suna ai wannan bai isa tafsiri ba. Suna cewa haka ne saboda ba da cikinsu na fito ba. Amma lokacin da kawai ina yin karatu na ne, ba sa cewa haka, ba su taɓa wannan maganan ba. Amma yanzu tun da na fara karanta Salatul Fatihi, to ban isa ba ne kawai. Saboda haka wannan shine amsa ga duk wanda yake gan cewa ban isa fara tafsiri ba.